Yanzu ku har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ai ko a haka mun san muhimmanci.
A'a, to kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu wa'annan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu, kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Ni ma dai ban.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo. Lafiyar mu kalau. Yawwa. Lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Na sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero. Kowa ya iya alalarsa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su. Hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce. Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe ƙafa. Kika zo da ƴar jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe.
Sa su a ringa kwala mutum kira haba.
Allahu akbar in ji mai kiran sallah rayuwa kenan. A fito a fito a fito a fito a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah.
Safiya ne ba.
Eh?
Safiya ne duk bacci suke.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito a fito a fito. Eh? Babu ita ana?
Oh,
Wannan.
to,
So
ke kin san shi?
mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya?
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙinmu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafe ta buɗe murya ana tashin shi a bacci.
Ai ka san idonta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana bacci a tashe shi.
Kika zo da jakakki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idonta ya buɗe ɗanta ne.
To mandiya ta
Haɗuwa da mata.
cika shashen yaɗi.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
ke kin amince? Ko kun amince su shiga?
Ɗaki suke shiga.
Mandiya kun amince?
Shiga.
A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai, don Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Ai ni ya bani tsoro.
Ka kina mu. Wasi in ma karatu zai ba komai.
To,
Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganna nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu in tambaya.
Na?
Sallama laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina.
Ba ma san a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ka wani ɗebo murya allo duk ya makale murya.
Yawwa. Yawwa. Da za mu ji wa'azi ba za a gan ba a nan. Ustadi dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Wallahi.
In ji caca.
Ke.
Ha.
Ke tsararriya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowace ta biya kuɗinta da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wala.
Tunda sun fito kowace ta biya kuɗinta. Shi
Aya za mu.
Haka ne mana.
haka ne mana tunda kun ƙi biyan kuɗin.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
Ɗanta ne ina
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke,
An gama in je in kwanta.
ana bin ki kuɗi ba.
Ba ni da
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
a sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci, suna baccin su.
Ido ya buɗe.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su ɗantani.
Mandiya.
Kullum gashi kai musu magana su maida maka.
To yanzu ni to mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Da ita so ta ci gado.
A'a haba, ke ma ke da zakin san jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni yi magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Ƙaddara ce. Ƙaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba, kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, baki tuna cewa ranar gobe kiyama zaki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani, bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya ɗaure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya ki tara kuɗi, kina kallo ƴan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, Sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi. Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi. A gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala. Wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abun nu.
Sama ta kas. Da wancan.
Daɗi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Salamu alaikum. Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
A ina?
Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zane.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kanki sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Aha, ke faɗi ma.
Ko ni ko ita.
Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa. Ko ki wuce Argungun.
Bismillah ga hanya nan. Yawwa, wuce.
Ba za ki kuma ki tafi koya.
Je ki.
Ba za ki tafi koya.
Yawwa, wuce.
Koya.
Maza.
Ba za ki tafi koya.
A sauka lafiya.
Ke!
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 Ramla!
Ramlat!
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku dawo.
Na shiga uku, dawo, dawo.
Fati dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi ki haƙuri dan darajar manzon
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
Ki cika min jakana in tafi.
To ai shi kenan.
Ba ta bi hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Eh, hajiya. Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jijiyoyin wuri?
To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi i kashe ni.
A'a hajiya, in dai wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramla.
Kore.
Mu baje kolin mu sai kai.
Sai kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba.
Allah ki Annabi ki dawo.
Ya zaɓi matarsa a kaina. A kan me ba zan tafi ba?
Dan Allah ki dawo dan Allah dan Annabi.
Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba kya buƙatar kowa. Idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare a wuta.
Ha!
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare
Wallahi ina da amfani dan Allah dan Annabi kar ki tafi.
ta. Allah ki yi haƙuri sai wata rana. Ba na so.
Dan Allah kar ki tafi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Kawai zan tafi.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa.